Napcin bare. Napcin bare.
Na'am. Ai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation a yau. Muna ranar 16 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 28 ga watan 4, 2021. Akwai bayanin da muka yi a baya game da taimakon da muke nema wa ɓangaren tallafawa marayu da waɗanda suke tare da su, wanda mun ba da account number na Jaiz Bank mai sunan Al-Amin Islamic Foundation a nan ɓangaren makarantar nan, da kuma number na account mai ɗauke da 000 guda huɗu, 9373 da kuma 11, 0000937311. Wannan shine account ɗin, kuma alhamdulillah 'yan uwa suna taimakawa. Allah ya saka da alkhairi. Ba da jimawa ba za mu fara faɗin wasu daga cikin abin da aka samu da kuma wasu ɓangare da aka shigar ko za a shigar, duk za a yi bayani bi idinillah. Sai kuma tambaya da ta yi yawa, na ce to bari mu yi magana a karatu, daga nan kuma duk wanda ya tambaya za mu ce ya komo inda aka yi bayani. Shin zai yiwu ɗan adam ya auri aljana? Wannan matsala ba matsala ce sabuwa ba, amma abin da ya sabantar da ita, akwai wani bidiyo da ke yawo cikin al'umma wanda yake cewa yana da mata biyu, ɗaya aljana ce, ɗaya mutum ce, yana rabin su musu kwana kwana uku uku, da dai sauran bayanai. Na gan shi kamar sau ɗaya sau biyu haka. To menene matsayin hakan a addinance? Abinda malamai suka faɗa maganganu ne masu yawa. Wani zai ɗauka sabuwar aba ce, to amma ba sabuwa ba ce. Akwai waɗanda suke ganin yiwuwar mutum ya auri aljana, akwai wanda suke ganin ba yiwuwa. Wato masu cewa yiwuwa ɗin sun ce ja'izi ne, wanda suka ce ba zai yiwu ba sun ce haramun ne, sai wasu kuma suka ce makaruhi ne. Waɗanda suka ce ba zai yiwu mutum ya auri aljana ba, faɗin Allah subhanahu a cikin Suratul Rum aya ta 21: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." A wannan ayar Allah yana nuna mana ni'imomin da ya yi mana da kuma alamuna wato ikonsa da ɗaukakansa da kaɗaitansa. Ya halitta mana mata a jinsinmu, min anfusikum azwajan. Matan nan a jinsinmu, a irinmu aka halicce su. Sannan ya sanya wato natsuwa tare da wa'annan matan, litaskunu ilaiha.
Ta ya mutum zai samu natsuwa idan an ce matarsa aljana ce? Sannan kuma aljanun iri nawa ne, wanne daga ciki zai aura? Akwai jinnin tayyarin, akwai gawasin, akwai allazina yartahilun wa yad'anun. Wanne ne daga ciki? Masu fuka-fuki ne masu tashi sama? Aljanun ruwa ne? Ko aljanun da suke zama tsakanin mutane su zo nan su je can, masu zama a kogunan duwatsu da bola-bola da kogon itace da sauransu? To abin da yake faruwa, abin da ya sa aka yi wannan magana, wato yanayin jinsinmu da yanayin jinsinsu, ɗan adam ba zai samu natsuwa da aljani ba don bayya ganinsa. Kuma aljani yakan yi wa ma ƙarya. In ya zo ya ce maka ni musulmi ne, sau nawa kuma zai zama ba musulmin ba. Kuma idan aka yi rigima, yadda ma wasu malaman suna nuna babin hanawan, idan rashin jituwa ya faru, yadda yana faruwa tsakanin ka da matarka ai, idan ta ɓata maka rai ya za ka hukunta ta? In kai ne ka ɓata mata, za ta yi taima abubuwan da kai ba za ka iya ka ɗauki mataki ba. In tana marinka ya za ka kare kanka? Sannan idan ta yi juna, wannan har yana cewa ta haifi 'ya'ya huɗu da shi ko? To idan ta yi ciki, in dai da ruwanka aka halitta cikin, dole a ce za a ga cikin. Ita ko aljana ba a ganinta, innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. To a yanayin da mu ban ma iya ganin aljanu, su suna ganin mu. To idan mace ta aljana ta yi cikin ɗan adam, wannan cikin zai bayyana ne ana gani? Ya zai yi kuma a ga cikin ba a ganin jikin? In ko ba a gani, to dan naka shi ma aljani ne? Sannan kuma ya gado zai kasance? Idan matarka ta aljana ta rasu, ta ya za ka gaje ta? Ba ka ganinta, ba ka ganin kayanta. Sannan wannan babin idan aka buɗe cewa aljani zai auri mata ta mutum, mutum zai auri mata ta aljana, to za a zo maganan kuma ita mata ta mutum za ta auri aljani. To idan muka ce auratayya zai dinga shiga tsakaninmu, mu mutane mu auri aljanu, aljanu su auri mu, abin nan, matanmu, to zai kai ga mace ta zo da ciki tana haihuwa, waye baki ciki? Ina da aure. Waye? Aljani ne. Wani kotun za ka kai ta? Kaga za a buɗe ƙofofin ƙaruwan shegu. Saboda haka malamai suke bayani, musamman Sheikh bin Baz rahimahullah da sauran malamai na Hijaz sun tafi akan cewa ba daidai ba ne a ce wa in kana zai yiwu a hakan ya faru, a shar'ance bai faru ba a nusus na cewa auratayya na shiga tsakanin mu mutane da su aljanu, domin barna da zai dinga bullowa, cutuwa zai faru tsakaninmu da mu da mutane junanmu maya muke. Yau in ka ji cin zalin da wasu maza suke wa matansu, da wasu mata suke wa mazansu, da matan da suke ha'inta mazajensu. Namiji na aljani zai iya ya zo ya zauna da mace, ko ya hana ta aure, ko tana da auren ya kawo mata cikas a rayuwanta na aure, wannan yana faruwa. Ya ɓata cikinta in ta samu juna ya zubar da cikin, yana faruwa. Namiji na mutum, mace aljana ta ce tana son shi, za ta zauna masa, ta hana shi aure, duk ran da ya aure baya da lafiya, ko kuma in yayi aure ya dinga gallazawa matan, don ita ta aljanan ba ta bar shi ba, yana faruwa. To amma wannan shin zai ba da dama a buɗe wannan ƙofar cewa mutum ya auri aljana? Idan muka buɗe wannan ƙofar, za mu shiga wani yanayi na rashin natsuwa da yaudara da zalunci. Addinin musulunci kuma in ya zo da hukunci, zai zo da hukunci ga mamme ne. Shi yasa malaman usul suna cewa annadiru la hukmala, abin da yake nadiri wanda zai faru wani lokaci baya da hukunci, ba za a ɗauka irin wannan nadirin a hukunta mutane da shi ba.
Yaushe rabonka da kaji namiji ɗan adam ya auri aljana sun haihu? Yaushe kaji? Wani ma bai taɓa ji ba. Wani ya karanta a littafi ne an ce wani ya faɗa ya ji, sai kuma wannan karan da wannan ya fito. Sannan a cikin maganganun zaka gani babu maganan tauhidi, babu maganan tauhidi, babu maganan ilimi. Ina so mutane su saurari wannan kaset ɗin sosai. Akwai nuna wani nau'i na isa, wannan kuma addinin musulunci bai son haka. Saboda haka tunda Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika alaayati liqaumin yatafakkarun. Saboda haka mu mutane muna auren mata na mutane ne, ba mata na aljanu ba. Mata na mutanen ma annabi ya nuna mana waɗanda addinin mu ya zo ɗaya. Fazfar bi dhati din, mai ladabi, mai jin kunya, mai kaza. To aljana ta ina ka ganta? A ina ka ganta har ta burge ka kai sha'awanta zaka aure ta? Ko kuma zaka yi iri na wasu 'yan damfara da suke cewa suna aurar da matan aljanu ga mutane. Saboda haka ko matar mutum ne, in ka auri mace misali mai shan ƙwaya, zaka samu natsuwa da ita? To matan aljanu ba matan mu ba ne. Ko da aljana ta mace ta zo ta ce tana son ka, sai dai a mafarki ta zo har ku haɗu, har ka biya bukatanka, har ka yi inzali, ka tashi ga ganka faca-faca. To amma me hukuncinsa a addini? Ba wani hukunci illa janaba ta same ka, ka yi wanka, baka da zunubi. A bacci ya same ka, Allah ya ɗauke alkalami. Amma ba ka je ka sa kanka da kanka ba. Saboda haka ina jan hankalin jama'a a yi hattara da maganan cewa mutane za su auri aljana. Bayani da malamai suka yi suna da yawa, ina takaita mana ne. Malaman da suka ce hakan ba daidai ba ne, daga cikinsu akwai Imam Malik da Imam Shafi'i, cewa kada mutane su ce za su auri mata aljanu. Kuma duk hadisin da ya zo akan auren auratayya tsakanin mutum da aljani, babu hadisi ɗaya ingantacce, babu shi. Matsala ne na addini, halal da haram ne, ba za mu dogara da abin da bai tabbata ba. Saboda haka mutane su kiyayi wannan magana. Aljanu alamin su, jinsin su daban, namu daban. Bai kamata mu je mu ce za mu tunkare su ba. Shi yasa addini ya koya mana addu'o'i, azkar, duk inda zaka shiga, don kar ma ka je ka taba su su cutar da kai. To wanda baka ganin shi, ya zaka yi fada da shi? Ya kuma zaka yi soyayya da shi? Irin waɗannan abubuwa idan aka ji, a kawar da su gefe guda. Ina fatan wannan bayanin zai ishe mu. In mun samu wani ƙari kuma sai mu ɗora a kai. Muna cikin Suratul Najm ko? Za mu tashi kan faɗin Allah subhana, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah Maɗaukaki yana bayyana mana wato cikan mulkinsa da buwayarsa, yana cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Yana ga Allah abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai. Mulkan wa khalqan wa abidan. Mulkinsa ne, shi halice su, bayinsa ne. Yayi wannan abin ne liyajzi alladhina asa'u bima amilu. Wato bayanai da suka gabata su ne suke tafe akan wannan, cewa Liyajzi alladhina asa'u bima amilu, Allah ya haka ne don ya saka waɗanda suka yi muganyan aiki da abin da suka aikata. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, alladhina asa'u bima amilu, waɗanda suka aikata munanan ayyuka na kaba'irai wanda ba su tuba ba, musamman kuma akan gaba shirka, Allah zai saka musu da abin da suka aikata. Sai ce wa yajzi alladhina ahsanu, kuma ya saka bayan da suka kyautata ayyukansu da abin da suka cancanta na lada, bil husna, bil mathubatil husna allati hiya aljanna, kyakkyawar sakayya wanda ita ce gidan aljanna. Na'am.
الذين يجتنبون.
Ba'u ka yajiru wa ba'ila yajiru. Su wane ne waɗanda suka kyautata ayyuka da Allah zai saka musu da kyakkyawar sakayya? Sai Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne waɗanda suke nisantan kaba'iran zunubai, wal fawahisha, da kuma alfasha na zunubai, illa lamam, sai dai lamam, ma'ana lamam su ne ƙananan zunubai. Alkaba'ir ɗin nan wato jam'u ne na kabira, za a ce ithmun kabirun, kuma shine duk wani zunubi wanda Allah Maɗaukaki ya haramta a aikata shi a nassin Qur'ani ko sunna. Malamai suna bayani akan wannan wato tafsilin menene kabira, ma huwa haddul kabir, iyakan zunubi kabira menene shi. Shine ake cewa duk wani zunubin da akwai ukuba a kai, ma'ana akwai azaba a kai, shari'a ta haddada ukuba, kamar kashe rai, wanda ya kashe akwai haddi ko za a kashe shi, ko kuma duk wani zunubin da akwai la'ana a kai, aka ce duk wanda ya aikata aikin an tsine masa, an la'ance shi, wannan shi ma kabira ce. Ko kuma duk wani zunubin da akwai alkawarin azaba a lahira, wanda ya yi kaza akwai sakayya kaza, babu haddi a duniya amma akwai ukuba a lahira. Misali annamimanci da giba da ƙarya, kaga babu haddi a nan duniya na bulala ko kurkuku ko yankan hannu, amma akwai haddi a lahira ta azaba wa eid, saboda haka kabira ce. Sannan zunubi kabira, malamai suna nuna cewa wato duk wani zunubin da mutum yana aikatawa yana dawwama a kai, komin kankanta su shi kabira ne. Shi yasa ake cewa la kabirata ma'al istighfari wala saghirata ma'al israri. Babu babban zunubi tare da tuba, babu ƙaramin zunubi tare da dawwama a kai. Kada ka ce wannan zunubin ƙarami ne, saboda haka ai tunda ƙarami ne bari in dinga yi kullum, ai ba komai ba ne, ai ba kabira bace. To ba a nan ana cewa la tanzur ila sighari dhunubi walakin inzur ila izami man asaita. Kada ka dubi kankanta wannan zunubin, ka dubi girman wanda ka sabawa. Wa ka sabawa da ƙaramin zunubin nan? Allah. To girmansa zaka duba, ba kankantan zunubin ba. Saboda haka idan aka ce yasribuna kaba'ira, sannan kuma suna nisanta kaba'iran zunubai, sai ce wal fawahisha, da alfasha. Fawahish jam'u ne na fahisha. Fahisha ita ce duk wani abu wanda ya munana na magana ne ko aiki. A cikin magana akwai magana fahisha, a cikin aiki akwai aiki fahisha. Abin da ya shafi wato kamar shan giya, caca, zina, luwati da makamantansu, fawahish su ne kaba'ira ɗin kuma. Amma a cikinsu kuma aka samu alfawahish, wanda idan mutum an ga yayi akwai kyama sosai, ya zamanto zunubi ne wanda wato illarsa ba wai kai kaɗai ne zai yiwu ka yi shi ka buya ba, zai yiwu ya shafi wanda kuke tare. Sannan aka ce illan lamam. Allamam shine ƙananan zunubai, as-saga'ir. Wasu suka ce allamam ɗin nan ba saga'ir ake nufi ba, a babban zunubin ne, amma mutum ya aikata sau ɗaya sai ya tuba bai sake komawa ba. Wato lammahu lammatan, ɗan taɓawa ya yi ɗan kaɗan kuma ya koma. Ya sha giya sau ɗaya bai taɓa yi, bai sake yi ba. Ya yi caca sau ɗaya bai sake yi ba, ya tuba. Kullum in ya tuna sai ya istighfari. Wannan shine allamam. Wasu suka ce a'a, lamam ɗin nan Wato su ne sagha'irud dhunubi. Manyan zunubai da alfasha sun nisanta, domin bai yiwuwa mutum ya aikata kaba'ira ba tare da wato ya sani ba. Ba a yin kaba'ira da mantuwa, don ko in ka manta ne kai, Allah ba zai kama ka da mantuwa ba. Ba a yin shi cikin bacci, Allah ba zai kama ka da abin da kai cikin bacci ba. Kana yin shi ne da hayyacinka da hankalinka, ka yunkura kai. Amma lamam yana yiwuwa ya faru wato da saninka ko ba saninka. To Allah yana yafewa a ƙananan zunubai ba tare da mutum ya tuba ba don wasu ayyuka na alkhairi. Shi yasa aka ce alwala, hadisi ya nuna alwala na kankare zunubai. Da ka fara wanke hannayenka, zunuban da kai da hannunka za su zube. Kana kurkura bakinka, zunubin da kai ta baki zai zube. Shekan ruwa a hanci, zunubin hanci zai fita. Ka wanke fuska, zunubin ido zai fita. A haka ka wanke kafa, zunubin kafafuwa za su fita. Shafan kunnuwa, zunubin kunne zai fita. Kana tashi, wannan zunuban ka zubar da su. Kana taku zuwa masallaci, wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati ba, za a kankare maka zunubi, za a ɗaukaka maka daraja. Idan ka zo za ka shiga sallah, kai kabbara, za a ɗebe zunubanka kafin ka shiga sallah. Ka shiga sallah, zunubi yana kankarewa. Ka idar da sallah, kana fita daga zunubinka. Kana sadar da zumunci, kana aikin haji. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams ba, salloli biyar suna kankare zunubai. Wal jum'atu ila al jum'a, sallar juma'a zuwa wata juma'a. Wa Ramadan ila Ramadan, daga Ramadan na bara zuwa na bana. Mukaffiratun lima bainahunna idza sunibatil kaba'ir, suna kankare ƙananan zunubai idan aka nisanci kaba'ira. Ƙanana ba sai ka tuba ba, Allah zai gafarta. Daga cikin saga'iru zunubi, ka sa kunne ka ji wasu abubuwa wanda ba a so ka ji. Magana ne na daɗi aka gaya maka na ziga ka? A'a, magana ce ta sha'awa aka gaya maka? A wasu ne suke magana ba sa so su ji, ka ji maganan su? A wani abu ne da aka ce kada ka kalla, ka kalla? A wato baka kalla da idonka ba, kana kallo a zuciyarka, sai ka zo ka fusga da idonka. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mutum zai dinga fusgan abu da idonsa kamar ba a gani ba, ya sawara abu a zuciyarsa, sai ya focusing a inda yake so ya kalla din, kallo ɗaya sai ya ɗauke. Dan adam yana da sai Allah da ya halicce shi, yana da irin hikima tasa. In an ce kar ka kalla kaza, to ba zai kalla ba, amma ba sai ya nema ina yake ba, sai a tun kafin ya zo wajen ya a zuciyarsa ya yi setin inda yake so ya kalla ɗin, yana kawo idonsa ɗin wajen zai kalla kuma sai ya ɗauke. Wai an ce kallo ɗaya ai babu laifi, to setin da kai na zuciyarka kuma fa. To kuma idan mutum ya yi kamar aikin hajji fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawma waladatu ummu. Idan kai aikin hajji zaka fita a cikin zunubanka kamar ranar da gyatumarka ta haife ka. To a nan hadda kaba'ira ne ko kuma dai saga'ir ne? Don ne malamai suka je suka dawo, wasu suka ce a'a, banda kaba'ira, kaba'ira sai mutum ya tuba, saga'ira ne ake gafartawa. Wasu suka ce a'a, idan shuni baje ta kaba'iru din, wato sallah lokaci biyar da kuma juma'a da Ramadan ne, wa'annan su ne suke kankare ƙananan zunubai banda kaba'ira. Amma aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikin haji bai saba wa Allah ba, bai aikata abin da aka haramta masa ba, ta abin da ya shafi ɓangaren mata ne ko alfasha ne na faɗa da makamantansu, bai yi su ba har ya gama aikinsa, alhajjil mabrur kenan. Annabi ya ce mutum zai fita a zunubinsa kamar ranar da gyatumarsa ta haife shi. Ai ran da gyatumarka ta haife ka, ai babu kaba'ira, babu saga'ira. Saboda haka suka ce ai kaba'ira ma aikin hajji yana gafartawa. Wasu sun tafi ga haka gwargwadon yadda malamai suka yi magana, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ana kankare kaba'iran, ai abin da ake so kenan. Amma dai mutum ya yawaita tuba, kada ka ce ka aikin haji an kankare, tunda akwai aqwal li ahli ilm, mutum ya tuba daga zunubansa a koda yaushe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Malamai sun yi bayani mai yawa akan wa'annan bayanai na zunubai kaba'ira da saga'ira. Ikhtalafa alqa'iluna fil bil farqi bayna al-kaba'iri was sagha'iri, sun yi kai kawo akan menene iyaka na zunubi kabira da saghira. Suna cewa hiya kullu ma lahiqa sahibaha alaiha bi khususiha wa'idun Bi nassil kitabi aw sunnah. Duk wani abu da idan mutum yayi akwai wani alkawari na azaba a nassin alqur'ani ko nassi na sunna, wannan shine kaba'ira. Wasu kuma suka ce a'a, duk wani zunubin da ana nuna cewa wanda ya aikata shi akwai sakacinsa ga addini, yana da rauni wajen addini, shi kaba'ira ne. Idan ka aikata ana kwatanta ka wato da riqqat fi diyana, a addinance kana da rauni, wannan kuma zai yi haka, an ɗauke shi ma mutum mai addini ne zai yi haka, to wannan ana ganin shi kaba'ira ne tunda yana taɓa addini. Kaga ta'arifin da wasu suka yi kenan. Al-Imam al-Wahidi yana cewa babu haddi da yake iyakance menene kaba'ira. Allah maɗaukaki ne ya nuna mu nisanci zunubai. Kaba'ira suna nan da yawa, wasu suka ce sab'a ko wasu suka ce ila 70, kamar magana Ibn Abbas, ila 70 aqrab, sun kusa zunubai 70, bal wasu suka ce sun kai 100. Idan ka ce za ka yi haddin kabira ba za ka iya samun wato iyakacinsa ba, ya fi 100 ma. Don duk abin da Allah bai ya so, wanda an yi alkawarin azaba ta kowane ɓangare a duniya ne ko la'anta ne ko lahira ne, sunansa kabira ne. To kaga suna da yawa. Saboda haka mutum ya iya wa kansa taitayi na cewa ya san menene Allah yake so da sunan addini aikata, menene Allah bai ya so ya nisanta. Wannan shine haddin. Sai Allah madaukake ce na'am, illa lama mukum inna rabbaka wasi'ul maghfira, ubangijinka Allah yana da yalwan gafara, Allah ya gafararsa tana da yalwa, shi yasa ya buɗe kofan tuba ba dare ba rana. Inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layli yatubu musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a shamsu min maghribiha. Allah ya buɗe kofan tuba, kuma ƙofar ba za a rufe ta ba sai rana ta fito daga yamma. Saboda haka ana kwadaitar da mu mu tuba zuwa ga Allah daga zunubanmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tuba zuwa ga Allah sau 100 a yini. To ya kuma mu? Shine ce inna rabbaka wasi'un maghfira, ya kai wannan manzo ubangijinka yana da yalwan gafara ga bayinsa waɗanda suka aikata abin da Allah ya hana wajen kaba'ira ko saga'ira. Shi yasa inna rahmatallahi ya ce qaribun minal muhsinin. Huwa a'lamu bikum, Allah maɗaukaki shi yafi sanin ku, shine yafi sanin ku fiye da ku kanku dan. Idh ansha'akum min al-ardi, yayin da Allah shi ya halittar da ku halittan ku daga ƙasa. Ansha'a ya fara halittar ku daga babu, shine na babanmu Adamu alaihi salam. Shi yana sane da mu lokacin da ya halicci babanmu Adam. Sannan kuma shine yake sane da mu wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah shine ke sane da ku lokacin da kuke jarirai. Ajinna jam'u ne na janin. Janin kuma shine jariri a cikin cikin mahaifinsa, wato mahaifiyarsa, kafin a rakkaba halittanka har ka zo ka fita duniya sunanka janin. In ka fita duniya ne za a ce maka tifl, suma yukhrijukum tiflan. Shi yasa Allah yake cewa yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Allah yana halitta halittan ku a cikin cikin gyatumarku, halitta bayan halitta cikin duhu guda uku. To Allah maɗaukaki shine mai yin haka. Sai yake cewa fala tuzakku anfusakum, ya ku al'umma kada ku tsarkaka kawunanku, kada mutum ya yaba wa kansa a cikin abin da yake yi. Wannan tahdhir ne min at-tafakhur, kar ka yi alfahari cikin magana ne, cikin aiki ne, cikin ibada ne, cikin nasabanka ne, duk abin da kake yi kar ka yi alfahari da shi. In babin tahdis bin ni'ima ne, a ga tawadu'i tare da kai, ba kana cewa mu muka yi kaza, ai kaza ma ni ne na yi, ai wane ma da ya tashi aure ai ni ne masa, ai wane da abu ya rikice masa ai sai da na shiga abin yayi, ai an ce ma ba za a yadda ba sai ni. Wannan duka taskiyatun nafs ne. Ko kuma mutum ya ce kai ai karatu sai mu. Wani ne wai ya rubuta littafi, ya zo gidan rediyo yana karanta littafin nasa, shi ya rubuta shi yake karantawa, sai ciyan ya ce kai malamin nan yana da ilimi. Kaga yana yaba wa kansa ne. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku yaba wa kawunanku, domin baka san ƙarshe ba. Shin abin da kake yaba wa kanka din ma Allah ya yarda da shi ne? Al-maqsud shine yardan Allah.
Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku yaba wa kawunanku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine masanin wanda yake da takawa. Saboda haka ba abin da ke buya ga Allah a cikin ayyukanmu. Kada mutum ya ce zai nemi tamadduhi a wajen mutane, neman yabo. Mutane in sun yaba maka, me suka ƙara maka? In sun zarge ka, me suka rage maka? Ba su da ajali balle su baka, ba su da kuɗin da za su baka. In zuciyarka ta tashi, ba mai natsar da kai sai Allah. Saboda haka mai da lamarinka ga Allah ka samu hutu. In za ka yi wa mutane, sai ka yi abu 1000 na yadda da kai, sai ka ga 2000 na zarginka a wajensu. Ka yi 1000 don su yadda da kai, sai ka ga zarginka 2000, me za ka yi? Kaga za su haukatar da kai. Saboda haka mutum kar ya yi abu don neman yadda mutane. Duk abin da mutum zai yi kuma akwai buƙatar bibiyan kai, kana dinga tunani, abin nan da kai anya riya ba ta shiga ba? Shi yasa magabata suna tsoro har suna addu'a. Wasu ma ba sa so a ce su ne za su yi abu. Misali, idan aka zo aka ce ga zo ka yi mana wa'azi, sai a ce a wane yayi, a wane yayi, a dinga tura mutane. Wani kuma sai ya zo yana cewa me yasa ba ku gayyace ni wa'azi ba? To in ka je, me za ka gaya musu? Kenan tunda kana neman su gayyace ka, kanka za ka gaya musu, ba abin Allah da annabi ba. Kana so ka yi ka gabatar da kanka ne a san waye kai. Allah ya sa mu gane.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ke cewa a fara'aita alladhi tawalla, shin ka dubi kaga wannan da yake juya baya ga tafarkin Allah? Allah ya ce ya zo ya bi umarninsa, ya je yana ta wato alfahari da tinkaho akan kafircinsa. Wa a'ta qalilan, sai ya ba da ɗan kaɗan, wa aqda, sai ya yanke, ma'ana ya ba da kaɗan sai ya rowa don ƙaryata umarnin Allah. Wannan kaɗan da ya bayar ɗin ma kamar ya bayar ne don cin hanci, don cimma burinsa, amma da ya ga babu nasara sai ya ƙi bayarwa. Allah maɗaukaki sai yake cewa a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara, shin ilmin gaibi yana tare da shi ne da yake leƙawa ya gani? Am lam yunabba, shin ko dai ba a bashi labari ba ne, bima fi suhufi Musa, ko abin da ke cikin littafin Annabi Musa na Attaura, umarnin Allah da haninsa, bayanin sa kai yadda Allah ya tanada waɗanda suka butulcewa Allah, bai gani ba? Wa Ibrahim alladhi waffa, da kuma Ibrahim alaihi salatu wassalam wanda ya kiyaye dokar Allah. Waffa ma'ana ya cika. A can sabbi ya ce inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Amma ya ce bima fi suhufil ula, sai ya ce me? Suhufi Musa. Anan sai ya ce Ibrahim alladhi waffa. Anan Ibrahim din aka jinkirta shi don manufa da Allah yake da ita. Sai Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahim da ya cika wato alkawarin da ya ɗaukan ma Allah. Waffa shine ya cika duk abin da Allah ya neme shi da shi. Idan ka koma Baqara, wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, kaga ya cika duk abin da Allah ya neme shi da shi. Hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asharatun min alfitra ba, ababai 10. A ɗaya hadisin yana khamsun min alfitra, ɗayan ya nuna 10, ababai 10 ne na fitra. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ababai na fitra wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya aiwatar da su. Allah ya umarce shi da yi wa kansa kaciya, ya yi wa kansa kaciya. Kuma ya yi wa kansa kaciya shekara nawa? Na? Shekaransa nawa ya yi kaciya? Ina hada fi lafzin. A ɗaya lafazin 80. Ba shekaransa 80 kafin yi wa kansa kaciya. Da me ya kaciyan?
Da kaddum yayi, ko gatari ne ko lauje ne, ai dai yana da zafi. Shi yayi wa kansa a wannan shekarunsa don bin umarnin Allah. Shi yasa Allah ya ɗauke shi ya zama khalil. Sannan Allah ya ce ya yanka ɗansa, ko ya zo ya ce ya ɗana ni fa ina gani ina yankanka. Ya ce ka aikata abin da Allah ya umarce ka. Ya kwantar da shi zai yanka, Allah ya fanshe shi. A yana neman Allah ya bashi ɗa, ya ɗauki ɗan da matar ya zo ya ajiye su a wannan kwarin. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Ya ajiye su a ɗakin Ka'aba, matarka ɗaya tilo da ita, ɗanka ɗaya da kake Allah Allah ya baka, wanda ko uwar ma kana faɗa da ita akan me yasa bata bashi nono ba, bata yi kaza ba, sai gashi aka ce ka je ka aje su a dajin da ba kowa. Ya je ya aje. Wannan ba jarrabawa bace, duk yayi nasara. Shi yasa Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, Ibrahim wanda ya cika wato alkawarin Allah. Sai Allah ya ce Allah tazir waziratun wizra ukhra, ko Allah tazir wazira, da dai ba za ta ɗauka ba, waziratun wani rai mai zunubi, wizra ukhra zunubin wani rai. Rai mai zunubi ba zai iya ɗaukan zunubin wani rai ba. Allah ta zurbi mana Allah tahmil waziratun ay nafsun muzniba, rai mai zunubi, kai kana da naka zunubin kuma kaje zaka ɗauki zunubin wani, ba zai yiwu ba. Wannan Allah yana mai da martani ne akan abin da mushrikai suke faɗi na cewa wato suna cewa masu imani ku zo ku bi mu, za mu ɗebi zunubanku, ko kuma su cewa waɗanda suna tsoron aikata wani abin da suke ba su umarni, ku aikata ba komai, in lahira ne mu za mu cece ku, aljanna mu za mu kai ku, aljanna ta mu ce, ba sai mun nema ba, mu ne masu bayarwa. Akwai irin wayannan mutane ko? Sallama ba sai kayi ba, ba don an nema aljanna kake ba, to aljanna ta su ce, su ne masu ba da ita. Waye zai iya ɗaukan zunubin wani a lahira? Allah maɗaukake ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Mushrikai suke ce da masu imani ku bi tafarki mu za mu ɗabi zunubanku. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadibun. Ƙarya ne, ba sa iya ɗaukan zunubin wani. Sai dai idan mutum ya zama sanadiyan batar da mutum, to wannan kasancewanka sababi zai sa ka ɗebi zunubi na sababiyya. Shi da zunubinsa na aikatawa, kai zunubinka na sababi, ga zunubinka na aikatawa da zunubin sababi ya zama biyu. Kamar idan mutum ya shirya da mutum zuwa aikata alkhairi, shi ma zai samu ladan alkhairi, kuma wanda ya shiryar ma zai samu ladan wannan alkhairi. Haka ne? Allah tazir waziratun wizra ukhra. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Sannan kuma fa babu ga mutum, wa an mukhaffafa ne min athqil, babu ga mutum illa ma sa'a, na alkhairi na sharri, sai abin da ya aikata. Abin da ka aikata shi za a saka maka. Alaysa lil insani fil akhirah illa sa'yahu fid dunya min al amal wan niyya. Aikinka da niyyarka ta duniya da shi ta za a saka maka. To a nan mutum baya da lada sai abin da ya aikata kenan. Haka ne? Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Wasu malaman suka ce Rabi ibn Asi Anas yana cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a, ya'ni al insan al kafir. Kafiri baya da sakayyan komai sai abin da ya aikata. Zunubin sa shi za a laftawa. Alkhairin ma da yayi za a bashi tintintin, kar ma ya je can ya ce zai nemi lada. Yake cewa wa ammal mu'min falahu ma sa'a wa ma sa'a lahu ghayruhu. Amma mu'mini yana da lada abin da ya aikata da abin da wani ya aikata masa. Sai ce wa kathirun min al ahadithi yadullu ala hadha al qawl. Da yawa hadisai suna nuna akan haka. Mutum yana da ladan abin da ya aikata, kuma abin da wani ya aikata mana alkhairi ladan zai isa gare shi. Ta ina haka? Sai ce malam mai Fathur Rahman ya kawo, ya ce waqtalafa al-a'immatu fi ma yuf'alu min al-qurabi.
Abin da ake aikatawa na neman kusaci, kas-salati was-sawmi wa qira'ati al-qur'ani was-sadaqati. Idan mutum ya aikata irin wayannan ayyuka, sallah, azumi, karatun qur'ani, sadaka, kace ka ba da ladan ga mamaci, zai isa gare shi. Wa qala malikun wa shafi'i, Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce yajuzu zalika fi sadaqati wal ibadati al maliyyati wa fil hajji. Zai halatta mutum ya ba da ladan abin da ya aikata na sadaka, na ibada ta dukiya, kamar kayi makaranta, kayi rijiya, kayi masallaci, wal hajji, da aikin hajji. Wa amma ghayra dhalik, kamar wani wannan amma, kas salati was sawmi wa qira'ati al qur'ani wa ghayrihi, fala yajuzu. Ka ce za ka yi sallah ka ba da ladan wa babanka, a'a. Za ka yi azumi, wani ya yi tambaya a baya, zai yi azumi wai ya ba da ladan wa babansa, a'a. Ko kuma mutum ya ce bari ya yi karatun alkur'ani ya ba da ladan wa babansa, a'a. Ka yi sallah, za ka yi addu'a, za ka shigar da babanka. Ka yi azumi, lokacin buɗe baki, lokacin addu'a, za ka yi wa babanka addu'a. Za ka yi tawassuli da wannan ibada ka nema wa mahaifinka gafara. Amma ka ce ka ba shi ladan, amma za ka gina masallaci, ka ce ka ba shi ladan, kai Allah zai baka ladan ka yi biyayya, ka zama sababi, ladan duk wanda ya shiga masallacin ya yi sallah kuma zai isarwa babanka. Shine ke cewa na'am, wa laysa lil insani illa ma sa'a, babu ga mutum sai abin da ya aikata ɗin nan. To ga kuma hadisin da muke karanta na Imam Muslim, hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu aikinsa sun yanke ko sai ɗayan uku: sadaqa jariya, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin salihin yad'u la. Sadaka ce mai gudana, ko ilimi ne da ake amfani da shi, ko kuma ɗa salihi wanda wato zai amfane shi. Wannan in qata amaluhu, aikin ka din ake nufi, ba wani abu da zai je da sunan aikinka sai wanda ka zama sababi. Yanzu ɗa da ka bari, ai ɗanka min kasbinka ne, kai ne sanadiyan zuwan ɗanka duniya. Ko da ɗanka bai yi maka addu'a ba, in yayi alwala yayi sallah, kana da lada, don kai ne sanadiyan zuwansa duniya. An baka haife shi ba zai sallan ne? To kaga kana da lada min kasbika. Ilimi da ka karantar, kai ne sanadi. Duk wanda ya aiki da wanda ya karantar zuwa gaba, kana lada. Shi yasa ladan annabi da sahabbai sai yawa suke yi. Duk ran da ka tsaya kace alhamdulillah, annabi yana da kamasho nawa. Sannan kuma da wato sadaka da ka gudanar na abin da zai amfani al'umma bayan mutuwarka. Amma shi kafiri fa ba da irin wannan din, sai dai abin da ya yi a nan duniya za a ba shi ladansa tun a nan, don kar ya je ya ce zai nemi ladan. Mutum a aikinsa ya yanke, amma kuma ladan aiki yana isa mutum da aikin da wani zai yi ta wayannan hanyoyi. Na farko, annal insana yantafi bi du'a'i ghairihi wa intifa'un bi amali al-ghayr, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wannan aikin da ka zama sababi, ko dai a ce kafiri ake nufi, in mumini ne, aikin da ka zama sababi ladansa na isa gare ka. Amma aikin wani idan ya nufe ka, to lada zai isa gare ka. Kamar addu'a, idan mutum ya mutu, ba muna sallar gawa ba? Ba a cikin addu'ar muna ce Allah ka gafarta masa ba? In babu amfani, me yasa ake yi? Hatta kabarinsa za a bi shi a tsaya a yi addu'a. Kenan addu'a tana amfani. Addu'ar ka ba aikinsa ba ne, ta yiwu ma bai san ka ba, baka san shi ba, amma don musulmi ne kana masa addu'a. Sannan kuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yashfa'u li ahli al-mawqif fil hisab. Annabi zai yi ceto ga mutane a filin kiyama. Thumma li ahli al-jannati bi dukhuliha, zai yi ceton 'yan aljanna su shiga, sannan ga 'yan kaba'ira a wuta su fita. Ai aikin annabi ba aikin mutane ba ne, amma mutane sun amfana da annabi, ko ba haka ba ne? Sannan kuma kowane annabi zai yi ceto, kowane salihin bawa Allah zai bashi dama ya yi ceto. Sannan mala'ika suna addu'a, suna neman gafara. Alladhina yahmiluna al'arsha ba wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna. Kaga mala'iku suna nema wa mu'minai gafara, kuma Allah zai gafarta mu'minai dalilin neman da mala'iku suka yi. Kenan aikin wani ya amfani wani. Sannan kuma anna Allah ta'ala yukhriju minan nar man lam ya'mal khairan khairan qat bi mahdi rahmati.
Wani bai taɓa yin alkhairi ba, yana wuta, Allah zai fidda shi a wuta da cetonsa shi Allah ɗin. Don Allah ma yana da ceto. A kiyama bayan kowa ya gama cetonsa, annabi ya gama cetonsa, sai Allah ya ce to sai nawa ya rage. ‘Yan wuta ne Allah zai damƙe su damƙa ya zuba a wuta, ya zuba aljanna, ya ɗibe su a wuta ya zuba aljanna, ya ɗibe su a wuta ya zuba aljanna, da rahamarsa da falalarsa. Da aikinsu ne suka shiga da rahamar Allah, kenan sun amfana. Sannan auladul mu'minin yadkhuluna aljannata bi amali abaihim, wasu yara suna shiga aljanna dalilin babansu, sannan kuma baba zai shiga aljanna dalilin ƴaƴansa. Duk wannan ai da amfani da aikin wani, duk da cewa ya shiga ƙarƙashin waladin salihi din. Saboda haka wani yana amfana da aikin wani. To a nan la taziru waziratu wizra ukhra, idan mutum yayi zunubi to zunubinsa akan sa ya tsaya. In ka yi aikin lada, ladanka akan ka ya tsaya. Amma in ka yi ladan da zai ladan amfanin zai je ga wani, to wasu za su amfana. Yanzu kana tahiya kana sallah, ba kana addu'a ba? Idan ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, aminci Allah shi tabbata akan mu da sauran bayan Allah salihai. Bayan Allah salihai duk sun shiga cikin ƙarƙashin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa salihi a sama ko a ƙasa, wannan addu'a sai ta shafe shi. Kenan in ka yi sallah ina da lada, in na yi sallah kana da lada, in kin yi sallah ina da lada, in na yi sallah kina da lada. Ka duba amfanin iman. Wannan ƴan uwantaka na addini ne sa muna amfanan juna. Shi yasa Ibn Hajar da ya ke fassara wannan hadisi a Fathul Bari ya ce wanda ya bar sallah ya shiga haƙƙin mutum uku: ya shiga haƙƙin Allah, ya shiga haƙƙin kansa, ya shiga haƙƙin sauran musulmai na duniya, don ya yi musu rowan wannan addu'a. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, babu ga mutum sai abin da ya aikata. Ma sa'a, abin da ya aikata cikin aiki. In alkhairi ka aikata kana da lada, in ka aikata sharri kana da wato zunubinka. Laysa lil insani illa ma sa'a, ma'ana ba za ka yi alkhairi Allah ya ɗauka ya baiwa wani ba, ba za ka yi zunubi a kama wani ba, kowa za a kama shi da laifin shi. Amma in ka zama sababi a alkhairi kana da lada, kamar idan ka zama sababi a sharri kana da zunubi. Wadih? Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wa anna sa'yahu, kuma lalle aikin da ya aikata ɗin nan sawfa yura, da sannu za a nuna masa, za a nuna mutum ya gani. Yu'radu alayhi wa yukshafu lahu yawm al-qiyamati fi sahifatihi wa mizani. A cikin takaddanka, a cikin mizaninka zaka ga abin da ka aikata. Kamar yadda Allah ya ce inna sa'yakum la shatta. Ran tashin kiyama ko magashi na irin sa aikin sa, wani kana ganin sa da aiki mai kyau sai ka ga mara kyau, wani kana ganin sa da mara kyau sai ka gan shi da mai kyau, wani da mara kyau ne mai mara kyau ne, mai kyau mai kyau ne. Wani kuna ganin sa baya da ibada sai ka ga ya zo da tulin ibada, sai kuna mamaki ina ya samu wannan. Eh, abin da yasa na samu wannan lada don ba na sa kai na cikin abin da ba a sa ni ba, ba na zagin mutane a majalisa. Da irin waɗannan ake samu dumbin ladan. Kar ka zama a ko ina kana nan, ko ina ana duk majalisa kana ciki, duk hirar da aka taba kana da baki a kai, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka shaida da wanda baka shaida ba, da ƙarya da gaskiya. Kar ka zama haka. Ka zama mai kwatanta wato sanin cewa Allah yana ganin ka. Ko ka yunkura za ka yi ƙarya, to fa Allah ya san ƙarya nake, kaga zai sa ka rage. Wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Thumma yujza, sannan kuma za a saka masa a cikin aikin da ya ɗin nan al-jazaa al-awfa, cikakken sakayya. Ma'ana ba a rage masa daga lada, ba a ƙara masa daga zunubi. Wannan akwai alkawarin azaba ga wanda yake butulcewa Allah, akwai kuma alkawari na rahama ga wanda yake mai imani. Kai mai imani kar ka ji tsoro, za a baka lada cikakke na abin da kake yi, saboda haka kai kyautata ibadanka. Kai mai barna hattaranka, za a baka zunubi cikakke, saboda haka kai ƙoƙari ka rage daga zunubinka. Wa alaysa lil insani
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى.
Allah maɗaukaki ya ce wa anna, na'am, wa anna ila rabbikal muntaha, haka ne? Kuma zuwa ga Ubangijinka Allah ne muntaha, ƙarshen halitta. Kowa ƙarshen tuka-tuka aka ce, to inna rabbaka labil mirsad kenan. Ubangijinka Allah yana madakata. Ila rabbikal muntaha, ƙarshen lamari yana ga Allah. Duk wani hayaniya da za a yi, ruju'akum ila Allah ta'ala ba'da al-maut, kuma koman ku zuwa ga Allah ne bayan mutuwa. Kuma mutuwan nan tana nan. In ka zo da shekaru 50 ne, in ka zo da 60 ne, 70 ne, 80 ne, 100 ne, wata ran za a ce ya mutu. Kana jin wane ya mutu kamar wasa, amma kana zuwa jana'iza ko kana zuwa ta'aziyya ko kana zaune kana gani ana wucewa da gawa, wa ya rasu ne? Wani ma in ya rasu za a rufe kasuwa saboda girmansa, amma kuma gobe an buɗe kasuwar, jibi kuma kamar bai ba san ya mutu ba. Gidanka haka, waya don ka mutu, a motorin inda za ka zo, ashe mutanen nan tafiya na bai dame su ba. Don ana cin kaza, ana shan ruwan sanyi, ana komai kamar kana nan, bai hana su ba. Saboda haka wa anna ila rabbikal, ƙarshe zuwa ga Allah ne. Duk abin da za ka yi ka tuna da wannan ɗin. Akwai ranar da za a naɗe ka a cikin wannan farin lakafanin nan, za a ce a riƙe shi, a ɗaga nan, a kunce nan, a sa a hankali, a kawo itace, wannan itacen ya yi guntu, a kawo mai girma, a tura ƙasan, a kwaba ƙasan, haka dai. ‘Ya'yanka suna tsaye akan kabari suna kallo za a binne babansu. Mijinki yana tsaye yana kallo za a binne ki. Duk yadda kuka yi ɗin nan, yau gashi nan ya barki zai tafi gida ya kwanta shi kaɗai. Wannan abun in kana tunawa akwai aya. Wa anna ila rabbikal muntaha. Allah ya ce wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah maɗaukaki shine wanda ya sa dariya kuma shi ya sa kuka. Allahu akbar. Khalaqa quwwatai ad-dhahk wal buka. Ai kai kukan ma wani dama ne. Akwai wani bacin rai ko tashi hankali da mutum kuka ma ba zai iya yi ba. Dariya ma haka, sai ka samu dama za ka yi dariya. To Allah shine mai sa a yi dariya, shine mai sa a yi kuka. Yau kai kaɗai ɗin ma in ya sa ka dariyan sai ka manta da kukan, in ya sa ka kukan sai ka manta da dariya. Kuma a lokaci guda a wannan gidan ana dariya, a wannan gidan ana kuka. Yau an yi rasuwa a nan, yau an yi haihuwa a nan, an ci riba a nan, an yi asara a nan, an warke a nan, an yi rashin lafiya a nan. Gashi nan dai an yi saki a nan, ana kwashe kaya, an yi aure a nan, ana jera kaya. Uwar amarya tana jin daɗi, barka, yau na aurar da ‘yata za ta je gidan miji, barka, barka, barka. Wasu ma da ba su da su Allah ya ba su, yadda na bi malamai ɗin na akan ‘yata ta samu miji. Wata kuma yau za a tara kayan, mijin ya rasu, ta gama ta kaban, an ɗebi kayan an zo gida ana tarawa, asa a can, asa a nan. Uwa tana ta tunanin ya za ta yi. Adhaka wa abka, ya sa dariya kuma ya sa kuka. Wa annahu, sannan kuma Allah Maɗaukaki huwa amata wa ahya, shine wanda yake mai kashewa, shine yake rayarwa. Ya kawo asbab na haya, ya kawo asbab na maut, ya kawo mana asbabul haya, abin da za mu yi mu rayu, ci da sha da numfashi da kwanciya ka tashi da abubuwan da rayuwa take buƙata shi yayi da rayuwar kanta. Sannan shi ya kawo mutuwa da abin da ke zo da mutuwa za ta kawo. Dalili na rashin lafiya ne, a dalili na menene, in dai ajali ya zo za a mutu. Amata wa ahya, kenan Allah ne ke kashewa, Allah ne ke rayarwa. Ba boka ne ke kashewa ya rayar ba, ba wali ne ke kashewa ya rayar ba, babu. Likita bai iya rayarwa ba, bai iya kashewa ba.
Akwai wanda aka bashi allura ana ganin ba zai warke ba, aka bashi allura na guba don ya mutu, sai ya warke. Ina ruwan Allah? Don Allah bai kashe shi ba. Wani kuma za a sa masa ya mutu din, sai dai ya ta jinya, amma ba zai mutu ba. Har ai mamaki me yasa bai mutu ba. Sai a zo a ce ai wannan ba mutum ba ne. Me yasa? Gashi na an yi mar allurar mutuwa bai mutu ba. Mutum ne, Allah ne bai yadda ya mutu ba. Don Allah shine amata wa ahya. To ka yadda da wannan sai ka huta. In kwananka bai kare ba, ba za ka mutu ba. In ya kare, ba mai kara ma. Saboda haka abin da ya kamata ka damu da shi, guzurin da zaka gamu da Allah. A duk halin da ka tafi, a ce kana da guzurin da zaka tsaya gaban Allah da shi, wannan shine abin nema. Wa annahu huwa amata wa ahya wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Allah maɗaukaki shine wanda ya halitta wato az-zawjayn, sinfain, jinsain, adh-dhakara wal untha, mace da namiji, daga dukkan irin halittu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Min kulli shay'in, mun karanta wannan aya ba mu jima ba. Allah shi zawjayn. Anan kuma min nutfatin idha tumna, daga dugun nutfa ne fa idan ana zubarwa. Idha tumna ay idha subba, daga nan ake kira mani, li'annahu yumna ay yusabbu. Za a ɗauko daga wani waje ne a zuba a wani waje. Tururuwa daga maniyinta aka halice ta, sauro daga irin maniyinta aka halice ta, kiyashi daga irin nata aka halice ta. Ya aka yi? Wallahu alam. Ka bincika yaushe zai wuce, ya aka yi ya wuce, wallahu alam. Ana nuna lokaci ya za mu tsaya a nan. In Allah ya so sai mu tashi a nan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai ƴan uwa da suke bukatan addu'a saboda rashin lafiyansu, Allah ya ba su lafiya. Na kuncin rayuwa kuma Allah ya yi musu. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya datar da su ga abin da zai amfani al'umma. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.